Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 16.
Ismail Karatu Abdullahi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Ga kanun labarun duniya. Da fari za ku ji cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu almajirai a wata makaranta allo a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan takarar shugaban ƙasa a Senegal sun ƙaddamar da fara yaƙin neman zaɓe kwanaki 2 bayan kotun ƙasar ta tsaye da ranar zaɓen. Sannan za ku ji cewa Turkiyya da Italiya na neman maye gurbin Faransa ta hanyar faɗaɗa tasirinsu na tattalin arziki da diflomasiyya a Afirka. Yanzu sai ku gyara zama domin sauraron labaran. A Najeriya, wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton masu garkuwa da mutane ne sun yi awon gaba da wasu ɗaliban wata makaranta allo da ba a tantance adadinsu ba a wani hari da suka kai garin Gidan Bakuso da ke karamar hukumar Gada ta jihar Sokoto. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun mamaye garin ne da misalin ƙarfe 1 daren Juma'a, inda suka harbe mutum ɗaya sannan suka yi awon gaba da wata mata. Shugaban makarantar, Malam Liman Abubakar, ya shaida wa manema labarai cewa ɗalibai 15 ne ba su ji ɗuriyarsu ba, duk da cewa suna ci gaba da bincike. Hukumar kula da 'yan gudun hijira da bakin haure ta Najeriya ta bayyana cewa sama da 'yan ƙasar miliyan 6.1 ne suka rasa muhallinsu sakamakon matsalolin tsaro da iftila'i daban-daban. Babban jami'in hukumar, Alhaji Tijjani Aliyu, ne ya bayyana haka yayin wata ziyara da ya kai jihar Katsina, ɗaya daga cikin jihohin ƙasar masu fama da matsalar tsaro. A cewarsa, ya zuwa shekarar 2022, alƙalumar hukumar sun nuna cewa mutane kusan miliyan 3 ne suka rasa matsugunansu, amma haɗi da matsalar ambaliya da sauran iftila'i, an samu ƙarin kashi 100 na irin waɗannan mutane da suka rabu da gidajensu. Tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo ya amince ya sake tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar da ya kafa a zaɓen shugaban ƙasa na ƙasar a 2025. Mai magana da yawunsa Katina Katoni ne ya bayyana hakan bayan wani taron jam'iyyar a jiya Asabar. Gbagbo, wanda ya shugabanci ƙasar daga shekarar 2000 zuwa 2011, ya kafa wata sabuwar jam'iyya a shekarar 2021 bayan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta wanke shi daga zargin aikata laifukan yaƙi da aka yi masa. Jam'iyyar da ake ganin za ta iya fafatawa da ta Alassane Ouattara mai mulki a ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. 'Yan takarar shugaban ƙasar Senegal sun kaddamar da yaƙin neman zaɓe a jiya Asabar, kwanaki 2 bayan da wata kotu ta tabbatar da cewa za a gudanar da zaɓe a ranar 24 ga wannan wata na Maris. Kotun a farkon Tun a farkon watan Fabrairu ne dai ake zaman ɗarɗar a ƙasar bisa yunkurin da shugaban Macky Sall na sake ɗage zaɓen wanda aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga watan Fabrairu. Yunkurin da ya haifar da tarzoma tare da gargaɗin masu sukar koma bayan dimokuraɗiyya. Rundunar 'yan tawayen RSF a Sudan ta yi maraba da kiran da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na dakatar da hare-hare a watan Ramadan, wanda hakan zai bayar da damar tsagaita wuta a yaƙin da ake fafatawa na tsawon watanni 11 a ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, RSF ta bayyana fatan cewa ƙudurin na kwamitin sulhu zai rage wa al'ummar Sudan wahalun da suke fuskanta ta hanyar tabbatar da isar da kayayyakin jin kai cikin kwanciyar hankali da share fagen siyasa da zai kai ga tsagaita wuta na dindindin.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Turkiya da Italiya sun bayyana fara samun matsaya guda a ƙoƙarin da suke yi na faɗaɗa tasirinsu na tattalin arziki da diflomasiyya a nahiyar Afirka. Ƙasashen biyu na neman damar yin haɗin gwiwa da ƙasashen nahiyar a fannin tsaro, makamashi da kuma baƙin haure, a daidai lokacin da daɗaɗɗiyar tasirin Faransa a Afirka ke raguwa.
A wannan wata ne Majalisar Dokokin Somaliya ta amince da wata yarjejeniya da Turkiyya na ba da kariya da taimakon ruwa a fannin gina sojojin ruwan Somaliya. Wani mataki ne na yunkurin da Turkiyya ke yi na faɗaɗa ayyukanta a Afirka. Wani jirgin saman dakon kaya na sojin Amurka ya jefa sama da jakukkunan kayan abinci 41,000 ga 'yan gudun hijira a arewacin Gaza, yankin da ke ɗauke da masu tsananin buƙata. Wannan shine karo na biyar da Amurka ta raba kayan agaji na abinci ta sama ga 'yan gudun hijiran na Gaza. Raba kayan ta wannan hanya ya biyo bayan jinkirta amincewa da kai kayan ta ƙasa da Isra'ila ta yi, lamarin da ya sa Amurka ta da sauran ƙasashen duniya suka karkata wajen kai agajin ta sama domin gaggauta ɗaukan